إخوة في الإيمان، فكانوا في شد بعضهم بعضا وتعاونهم كالبنيان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa da komi, yana umurtar bayi musulmi da su yi ƙoƙari su wato dinga bibiyar dukkanin hanyar da za ta tabbata musu soyayya da kuma haɗin kai da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci musulmi su yi. Wajibin suna su gudani duk abin da zai tarwatsa soyayyarsu da kuma haɗin kan da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su su yi. Ya ku yan uwan, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya al'umman nan muminai ‘yan uwan juna, ‘yan uwantakar da ba wani abu da ya isa ya yanke ta sai dai ridda a musulunci, ma'ana sai in ɗaya ya bar wannan addini na musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna alƙur'ani ƙarhin ita wannan soyayya ta tsakanin musulmi, cewa ba abin da zai yanke ta, har ya nuna ɗayansu ya kace ma ɗaya kai, ma'ana ya kashe ɗaya. Allah subhanahu ta'ala bai yanke wannan dangantaka ko wannan ahuwa tsakankaninsu ba. Ina cewa idan wani ya kashe wani, aka yahe mishi haƙƙin jinin, sai ce min akhihi shay. Malamai suka ce wannan ya nuna ƙarhin wannan ‘yan uwantaka da ya zamo har ɗaya ya kashe ɗaya, amma Allah bai raba wannan zumunta ko wannan soyayya tsakaninsu ba. Na shirya ba abin bauta ma da gaskiya, ba abin bauta ma a bisa ga cancanta sai Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon shi na wanda yake kowane irin bawa. Ya ku yan uwa, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ku sani ‘yan uwantaka ta addini ita ce ‘yan uwantakar da ba wata ‘yan uwantaka ta kaita. Ku sani ‘yan uwantaka ta addini ita ce mahi girman waton ‘yan uwantaka, ko ya ce mahi girman rabiɗa, ma'ana abin da zai ƙulla wannan da wannan, ba abin da ya kai addinin musulunci. Ba wani abu da ya kai addinin musulunci dangantaka tsakanin, ma'ana haɗa dangantaka tsakanin masu yin wannan addini. Idan kiyama ta tsaya, Allah subhanahu wata'ala yana nuna muna waton ba abin da ya kai wata, ba abin da ya kai haɗa dangantaka ko kuma a ce ‘yan uwantaka irin addinin musulunci. Sai ke cewa idan alkiyama ta tsaya, duk wata dangantaka tsakanin wane da wane, tsakanin su wane da su wane, za a kai ƙarshen ta, za ta yanki. Idan kiyama ta tsaya, la ansaba bainakum, ba wata dangantaka a tsakankaninku sai ita dangantakan nan ƙwara ɗaya ta addinin musulunci. Ba wani abokin sana'a tana, ba wani ɗan fati na misali fatin maguda, ba wani kaza da kaza, a'a, gaba ɗaya wannan abubuwan Allah subhanahu ta'ala ce za su yanke sai ita wannan ‘yan uwantaka ta addinin musulunci. Allah yake cewa idan kiyama ta tsaya, duk wasu dangantaka da yawa da ta haɗa ‘yan uwa ba a bisa ga addini ba, to zaka cimma ba'duhum li ba'din adu, ba ma ta yanke ba, da yawa ma za su yi kiyayya da gaba wa junansu. Domin ko so da yawa in ka cire alaƙa ta musulunci, sauran alaƙoƙi duk shirme nan, ba abin da wasu tabbata muku in ba da birta ba. Da hakan ga Allah ya ce idan kiyama ta tsaya, wa'annan za su koma ƙiyayya wa junansu, sai istisna'in dangantaka ƙwara ɗaya, ya ce illal muttaqin, sai wa'annan da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa su. Ya ku yan uwan, ku yi renon wannan ‘yan uwantaka ta addinin musulunci, ku tattale ta, ku yi lallashinta ta yanda ba za ta tarwace tsakankaninku ba. Ku yi ƙoƙari ku ƙarfafa wannan danƙon zumunci, ku ƙarfafa shi da hanyoyi daban-daban.
Irin hanyoyin da musulunci ya shata muku wajen ƙarfafa ita wannan addini. Addinin nan saboda ya ƙarfafa mana wa'annan abubuwa, ya haramta mana abubuwa da yawa tsakankaninmu, ya umurce mu da abubuwa da yawa da za su sanya su ya tsakankaninmu. Manzon Allah a ɗaya daga ciki ya ce, ku sani ba za ku shiga aljanna ba ya ku yan uwa musulmi, wallahi sai in kun yi imani da Allah. Ya ce ba za ku zama mumine na gaske ba sai in kun so junanku. Ya ce in gwada muku hanyar da in kun bi ta tahabbtum za ku so junanku. Daga ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakankaninku. Mahallin shahid dai, duk abin da aka ce ba za ka shiga aljanna ba sai ka bi ta kai shi, ba za ka shiga aljanna ba ce sai kana da imani gangariya. Ba za ka samu imani na ƙwarai ba sai in kuna son junanku don Allah, kuna son junanku don wannan addini musulunci. Da hakan ga ku yi ƙoƙari ku aikata duk wata asbab, duk wata hanya, duk wata aiki da zai sanya wannan soyayya ta tabbata, ku bi wannan hanya. Ku bi abin da Allah ya shari'anta muku, ku bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya muku. Ku yi ƙoƙari ku dasa soyayya a cikin zukatan ƴan uwanku. Wajibi na in bi hanyoyin da zan dasa soyayya a cikin sona a cikin zuciyarka, kai ma ka bi hanyar da za ka dasa soyayya a cikin zuciyata. Yayin da muka waye gari ina bibiyar hanyar da za ta tarwatsa soyayya tsakanin da kaya, sai na bi hanyar da ba ta kai ni mahita. Kai ma idan ka bi hanyar da za ta rusa wannan dangantaka, ka bi hanyar da ba za ta kai mahita ba. Da hakan ga mu yi ƙoƙari mu dasa soyayya a cikin zukatan ƴan uwanmu, mu dasa ƙauna a cikin zukatan ƴan uwanmu muminai. Mahi ƙarhin wato hanya da za ka bi, mahi ƙarhin ya giya ta musulunci, malamai suka ce ya ce hubbu fillahi, so don Allah, wal bughd fillah, da ƙi don Allah. Duk mutumin da ka san ya yarda da Allah, ya yarda manzon Allah, ya yarda alƙur'ani, yana ɗabbaka abubuwan da musulunci umarce shi, a hirɗinka kai gaba da shi. Duk mutumin da ka san bai ƙin Allah, bai ƙin manzon Allah, bai ƙin addinin ka, a hirɗinka kai ka ƙi shi, domin ko kun yi iccen kausu tsakaninka da Ubangiji idan kai hakan gam. Ya ku yan uwan magabatanmu, saboda ƙin ɗan uwa, ƙulle ɗan uwa a zuciya, aibi na babba, ciyo na ba ɗan ƙarami ba. A gaya mana muminai siffar su har ma addu'a suka yi kada Allah ya sanya mu takeicin wani a zuciyarsu. Da mun waye gari da yawan mu muna kwana da takeicin wasu a zukatanmu ba don komi ba, saboda wasu manohi namu, ba wai don addinin ba. Allah ya nuna mana cewa masu imani su ne waɗanda har ma addu'a suka yi, ya na rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Allah kar ka sanya mu zukatan mu jin takeicin wani mumini, jin haushin wani mumini. Amma yau an waye gari kai ka kwana da takeicin wani, ka ini da takeicin wani, me yasa? Kawai saboda ya saba ma wani abu naka da kai kake tutiya akan shi, ba wurin yaƙi addini ba ko ya saba ma addinin ka ba. A yayin da za ka ɗauki soyayya mai kyau, misali ka dinga nuna ma wanda ma ya ƙi addinin ka ba don kun yi saboda kun haɗa wani abu a wuri ɗaya. Babu shakka wannan haɗari a gare mu ba ɗan ƙarami ba. Abin da ya sa malamai suka ce mahi ƙarhin ɗagiya, mahi ƙarhin abin da za shine kaso ɗan adam, kaso bayi dan Allah. Idan za a ƙi su, ƙi su dan Allah. Ya ce wa man ahabba fillah wa abghada fillah, duk mutumin da ya so bayi dan Allah, ya ƙi su dan Allah, ya jibinci bayi dan Allah, wa ada fillah, ya yi ƙiyayyar su dan Allah, ya ce to ya sani fa inna ma tunalu wilayat bidhal tunal wilayatun bizalik. Wato ana samun son Allah maɗaukin sarki, Allah ya soka, shine sai ka dinga son bayi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ba abin da muke buƙata, babban gurin musulmi a yau a ce Allah ya rasu ne. Ya ce bayan da za a yi, a hadisi yake cewa ba za a yi Allah ya so ka sai in kana son kowa don Allah, sai in kana kin kowa don Allah. Amma yayin da kake kin al'umma ko ke kin wasu don wata taka manufa, to ka sani ka yi iccen kausu tsakaninka da Ubangijinka, kuma za ka samu walayantakar Ubangijinka ba. Ya ku musulmi, mu sani al'umman nan ba za ta zamo al'umma ƙwara ɗaya ba, ba za ta samu ƙarhin da ake buƙata ta samu ba, ba za ta samu izza A wajen ƴan uwan, ma'ana a wajen wasu waɗanda ba ita ba, wallahi sai in ta ɗaure kanta misali a maɗaurar da addinin ta yi mata, ta yi ƙoƙari ta ɗaure kanta amma ɗaurewa ta addini har ta zamo irin yanda manzonta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya siffanta ta. Annabi ya siffanta mu'minai ya ce al-mu'minu lil mu'min kal bunyan, ai mu'mini da mu'mini kamar gina suke, ya shuddu ba'dahu, ya shuddu ba'dahu ba'da, sashen su yakan ƙarfafa sashi. Wannan gina da muke gani ta kewaye mu, ɗaya na ya riƙe wani, wanga ya ba da gudunmuwa ga wannan, wannan ya ba da gudunmuwa ga wannan, sai suka tsayu. To haka manzon Allah ya siffanta mu'minai, haka suke ɗaure, wannan ya ɗaure wannan, ba wani da ke barin wani ya hwaɗi idan yana da hali. Ta hakan ga wani abu wanda ba shi ba ba zai to kuma ya tarwatsa wannan dangantaka ba. Babu shakka don hakan ga addinin musulunci ya nuna mana wasu abubuwa da aka ce haramun na a gare ka kabi, saboda an ga suna taɓa wannan yan uwantaka ta musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yahillu li muslimin an yahjura akhahu, ba shi halitta ga musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwan shi. Sun saba gaisa su daina gaisawa, sun saba tsayawa a majalisa a yi hira cikin jin daɗi, ashe sun daina. Sun saba yin abubuwa a haɗuwa junansu, wannan hiskan mu ɗan uwa huska, wannan hiskan mu ɗan uwa huska. Manzon Allah ya ce a ce sun daina wannan saboda wani abu da ya shahi rayuwarsu, to sun yi abin da suke haramun nan. Allah ya ce, annabi ya ce bai halitta ka ƙaurace ma ɗan uwanka a wace kwana 3, wanda kuma ya ƙaurace ma ɗan uwa ta su daina gaisawa irin wanda sun ga saba yi, ko suka daina shinhiɗa ma junansu huska irin sun ga saba, aka tsallaka kwana 3, annabi ya ce idan ɗayansu ya mutu da khalan nar zai shiga wuta. Ana maka wannan yana nuna mana haɗarin biyar abin da zai lalata wannan ƴan uwantaka ya ku ƴan uwan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ana kawo ma Allah subhanahu wa ta'ala ayyukan bayi da sun kai duk ranar Litinin, duk ranar Attanin da ranar Alhamis. Akan ɗauko ayyukan bayi da sun kai tun daga ayyuka na farilla da na nafila. Allah za a kai mai wa'annan ayyuka na bayi duk ranar Attanin da ranar Alhamis. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka kai ma Allah wa'annan ayyuka, sai Allah ya gafarta ma kowane irin bawa musulmi fi zalikal yau, a wannan rana, ranar Mandi, ranar Attanin, rana ta da Allah yake gafarta ma dukkanin bayi musulmi, domin an riga an kai mishi ayyukan da sun kai. Haka ma ranar Alhamis Allah yakan gafarta ma dukkanin bayi ne musulmi idan aka kai mishi ayyukan da sun kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in banda mutum biyu, in banda mutum biyu, ko ko illam ri'in, annabi ya ce sai mutunan da kanat bainahu wa bain akhihi shahana, sai wanda tsakanin shi da ɗan uwan shi musulmi akwai damuwa, akwai rashin jittuwa. Wa'annan ba za a ɗauko aikin su ranar Mandi ba, ba za a ɗauko aikin su ranar Alhamis ba. Allah na zai ba mala'iku umarni cewa ku ƙyale ayyukan wa'annan bayi sai da sun ka shirya. Kaga kada mu zo saboda abubuwan da ba su ta haka ya suka karya ba. Yanzu wani tun da wannan siyasa ta taso ina nan wallahi ya daina gaisawar ɗan uwa ta irin sun ka saba. Ina kallo ne ma munafiki kaza kaza, me yasa? Wai dalili bai son wani, wanan nan manzon Allah. A'a, mutumin da yana son manzon Allah dan ya ce bai son naka kuma so jama'a so muna fasara so abubuwa guda biyu. In aka ce biyu sun haɗu, an ce zaɓi ɗaya, kowa ya zaɓi nashi. To in ka zaɓi wanda ka ganin cewa shi ka zuciyar ta halamun cima ba ne wannan ba ka so ne irin so na ƙiyayya da ke bata a gaban abu na lalura. Tun da an ce ɗaya ka son ka ɗauka, dole ka ɗauki ɗaya da cikin su. To sai wannan ya zaɓi wannan ya ganin ya hime a zuciya ta kilan da wata maslaha tashi shi ya sani. Kawai ka ce a wannan ya yi maka, amma duk kada ka manta Allah ya haɗa ku, Qur'ani ya haɗa ku, manzo Allah ya haɗa ku. To saboda wannan ya ce bai son naka, duk wancin ka manta da yana son Allah, ina son manzon Allah, ina son addini, kan mai shi abokin gaban shi ma ya manta da kana son Allah, kana son manzon Allah, kana son addinin, ya mai shi abokin gaban. Kaga duk wa'annan kun yi abin da bai abin da ma ba a san manzo aka kwanta shi ba a wajen hankali. Da ka ya ku walle mu dinga Mu daina fifita soyayya ta addini akan soyayya wani abu. Ya za mu dinga gina soyayya mu a bisa ga siyasa? Misali yan uwan, siyasan nan da iya inda za ta nuna iya kashe rita, mutum nawa kuka yi fati da su wancan da ya wuce, yau ba ku tare sun kuma wani wuri, mutum nawa nan? Saboda abu na da kowa maslaha ta yake dibi a cikin ta. To wanda kake cewa sai an yi don shi, shi kan yana iya barin wannan ya koma wace na idan ya ga can an maslaha take. Kaga ba abu na da ya kamata ce mu gina soyayya mu a bisa ga wannan abin ba. Ya ku yan uwan, da yawa za ka ga sauran musulmi a yau, za ka ga mutum da hankalin shi, ahalin sunna na, ana komi harisan alal khairi, yana da kwaɗayin alkhairi, duk wasu ayyuka na alkhairi yana ƙoƙarin ya ga an yi tare da shi, yana kyautata ayyukan shi. Malam ya ce walakin darrahu shaytanu, amma kuma shi ya ruɗe shi. Shaiɗan ya samu sa'a ta a wani wuri, ya ƙaurace ma ɗan uwa ta, ya riƙe ɗan uwan shi musulmi a zuciya. Me yasa? Saboda kawai wani abu ƙwara ɗaya da shi tsakaninsu. Min ajli aghradi shakhsiyya, kawai saboda wata manufa ta shakhsiyya ta ɗan adam wadda bata shahi lahirar ku ba, gabaki ɗaya ma ta tsaya na a duniya kawai. Amma kuma shi ɗan ya ruɗi wannan mutum da addinin shi ya komi nashi, ya dawo ya ƙoƙarin gina wato wannan soyayya da ake biɗa a samu aljanna da ita a bisa ga wannan shiriri ta. Ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wani bawan Allah ya ziyarci wani ɗan uwa nashi musulmi a wani ƙauye. Allah da ya hangi zuciya ta, ba wani abu tsakaninsu illa wannan mutumin yana son Allah, yana son manzon Allah. Sai Allah ya iza mala'iki a hanyar da wannan mutumin zai bi ya wuce, ya zamo fi suratul insan, a sura ta mutum. Yana biyo ya tambaye shi, bawan Allah, ina za a ce za ni ƙauye kaza, garin Ceniya lahiya? Ya ce zan zo in ziyarci wani ɗan uwa na uwa. Ya tambaye shi akwai wata alaƙa da nawiya tsakaninka da shi? Ya ce babu, tsakanin da shi kawai sai Allah subhanahu ta'ala, ina son Allah, ina son manzon Allah, mutum da mata masaki ga addini. Sai mala'ikan nan ya ce to ni manzo nake daga wajen Allah, ni rasul manzon Allah na zuwa inda kake. Wannan ma a tsaya bakin nan shi ka shi daɗi nan, a ce Allah da kanshi ya izo ma saƙo. Ya ce Allah ya ce a gaya maka Allah yana son ka yanda kake son wancan dan shi, Allah yana son ka yanda kake son wancan bawan Allah dan shi. Wallahi duk duniya ba abin da ya kai musulmi daɗi irin a ce an izo mai saƙo daga wajen Allah, Allah ya ce a gaya mai Allah yana so ne. Domin ko wannan ya haradi a ce kai kana son Allah, domin duk wanda kaga Allah yana so to wannan imanin shi babu shakka ya gyaru. Abin da ke nufi dai, Allah subhanahu ta'ala ya nuna cewa wannan mutumin saboda yana son wancan mutumin dan Allah, ba wani abu da ya haɗa su, amma kuma Allah ya ce a gaya mai Allah yana so ne. Ka gaya min tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah facin ku ya kai idan aka so shi Allah ya so ka, Allah ya so mutum da yana so ne. Duk wannan ka san bai kai ba, ko ala ba aka zanta shi. To don me za ka barin soyayya da za ta kai ka aljanna ko za ta jawo ma Allah ya so ka, kai watsi da ita, ka riƙe shiririta wadda yau ɗin nan kuna iya canza, kuna iya rabuwa da shi. Da yawa akwai wanda na bar zakkuwa masallaci ba don komai na masallacin wajenmu, wallahi saboda ban Allah ne. Sau irin da yake ɗauko min maganganun misali ƴan uwa musulmi, sai dai tuwa sallah a wurin da yana nuna yana ganin ina son fati kaza raka muna tare. To ashe ni Allah ya nema ruhin asiri da yake nuna cewa ina ban son ban damuwa, ina damuwar ina abubuwan. Na taimaka makaranta jaraba ko to ya bar fatin da ya tsammani ina so ya koma ce ne. Can wa'annan da ke zagin su yake ta abin gana su ya koma tare da su. Ina da ina na tanye shi misali ni mun ka walakanta wa'ancan mutane misali, ba ma kiran can da ya koma kuma ya nuna misali i adawa ta da wa'annan bayan Allah. Kaga kenan inda mun kulla dangantakan mu a nan wannan wurin da cikin kwana uku ta yi ni ta wace ta rabu. Don haka lalle mu so abubuwan da muke so wata amma a hankali a hankali, kada mu kulla cewa a'a ga baki ɗaya soyayya tana a nan, ba nan take ba.
Da yawan ta ma soyayya ta munafuci da yawa da kai gani suna tare. Ni na taɓa zuwa za a yi min lif zuwa Sokoto, ɗaya daga cikin shugabanni na siyasa a wannan lokacin gami misali, na isko suna lallashi ne, suna nan karɗe mai gida kaza kaza miya na miya na. Ɗayan su ya ce wallahi yanzu na hito karya ban yi ba, ya ɗebo kuɗi a gabana, ya ɗebi kuɗi kusan 10,000 na abu, ce ga su, ku je wuri kaza ku ci abinci, saura ku yi kaza kaza kaza. Ya ce to abiya ni Sokoto, wallahi ba mu kai wannan tashar gaban ya suka fara zagi ne. Wanda ce shi wa da kai shi mai gida asa yake huta da muke da shi, ni ko wallahi iya nan a zuciyata Allah da ya kabar zaɓi. Billahi la ilaha suka nuna iyakar cuta da gaba tsakaninsu da shi, amma kuma ya tona gaba gare zan kai gida Allah ya gwara mana kaza kaza. Kaga wannan soyayya ta mi yaudara. Kada mu ƙoƙari mu ɗauka cewa mu ba ta girma fiye da su yi mu ta addini. Wannan rudi ya shedan yakan ruɗe wani gashi da addini amma ya ƙaurace mu ƴan uwan shi musulmi. Me yasa? Saboda wai ba son wani fati da yake a cikin shi. Bawan Allah bai sani ba cewa musuluncin nan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya muna baiwa da shi, asma wa a'la min an tu'thir. Wallahi musuluncin nan shine mahi girma, ya hi ƙarhin ka fifita wani abu akan shi inda kai musulmi nan. Addinin nan ya hi ƙarhin soyayya ta addini ta hi ƙarhin ka fifita wani abu akan ta. Don haka ga mu ɗauki addinin nan shine addinin da ya kowane irin abu dangantaka, ta kowace irin dangantaka ƙari a wajenmu, ba za mu fifita soyayyar wani abu a kanta ba. Wannan addini ya yi kowace irin maslaha ta duniya a wajen musulmi. Addinin namu ya yi mana kowace maslaha tamu ta duniya, ya yi mana kowace irin alaƙa ta duniya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ma musulmi duk wani abu da zai tabbatar da ƙiya tsakanin su kada su yi. Kaga ce an hana ka ciniki cikin cinikin dan uwanka, an hana ka neman aure a cikin neman auren dan uwanka, an hana ka gana da dan ka isko mutum uku misali, mutum biyu suna tare, aka ce an hana ka kira ɗaya za ku gana ku baro ɗaya. Me yasa? Duk wai saboda kar ku samu wancan dan uwan jin haushin ku. Duk wata hanya za ta kai ga hushi ya shiga tsakanin dan uwanka, addinin ya ƙoƙarin dance ta cewa kada ka bi ta. Ya ku bayan Allah, ubangijin ku yana kiran ku cewa ku gyara tsakankaninku. Idan akwai abin da ya lalace tsakaninku, ku ku gyara, ku yi harkokin duniya a cikin hankali da natsuwa. Allah yana cewa a suratul Anfal, fattaqullaha, ji tsoron Allah ya ku yan uwa. Wannan kaɗai ya ishe mu. Ya ce babban wasiya da Allah ya mabayi, fattaqullaha, lalle ku ji tsoron Allah, ku kare kanku daga azabar Allah, wa aslihu dhata bainakum. Allah ya ce ku gyara tsakankaninku, ku kyauta tsakankaninku. In ka san akwai tsakaninka da wani, wannan siyasa ta shiga tsakaninku, wallahi ka je ku gyara tun ba ku bar wannan duniya ba. Ku je ku gyara domin a dinga ɗaukar ayyukanku ana kai wa Ubangijinku. Ku zo ku gyara domin ba abin da ya muku kiyama, ba abin da ya muku lahirarku. Kusan a ta yi zaɓe, ranar da aka waye gari saura kwana ɗaya a ta yi zaɓe, na ga wani ɗan majalisa ya rasu. Bayan an yi zaɓe, yadda an kai zaɓe, wannan zaɓe da aka magana, an ƙare wani ɗan majalisa an zaɓe shi ya rasu. Ranar da aka yi zaɓe, ba abin da Allah bai gwada mana mutane a duniya ba. Zai gwada maka cewa lalle kada wajen ƙoƙarin gina duniya kai watsi da ita lahiran nan. Idan su da suke muke kokowa a kansu, Allah yana gwada mana yana amshe su a lokacin wannan abu. Kaga mu da muke kokowa a kansu, lalle mu sa ma a zuciyarmu me za cewa ruwa, mu sanya zukatanmu, mu sanya za mu ta da al'amuranmu. Allah ya ce ku gyara tsakankaninku, wa atiqullaha, ku yi ma Allah da'a, wa rasulahu, ku yi manzon Allah da'a a mara sharadi, in kuntum mu'minina, in dai kun kasance ku mu'minai na. In kun kasance ku mu'minai na, Allah yana umurta ku ku gyara tsakankaninku, ku kashe gaba da ƙiyayya tsakankaninku. Mun kai lokacin da za mu watsi da wa'annan abubuwa ya ku yan uwa. Na ga wani malami a kwanakin mashi na wa'azi, ina cewa wa'annan manya-manyan mutane bakin waɗansu wannan lokaci da muke yi, domin ƙare zaɓe ne za mu so su haɗu, za to su dinga haɗuwa suna zumunta ba ya ƙarama tsakankaninsu.
Ji wannan gwamna ya kira wannan gwamna ana ɗaurin auren ɗiyati, wannan gwamna ya kira wannan gwamna auren ɗiya ne, wannan ya to ya haɗu, suna ƙoƙarin ɗabbaka wannan ƴan uwantaka ta haɗa su duniya. Bayan mu mun ƙare kuma ya mu ta mu tsakankanin mu. Allah ya kyauta rayuwar mu ya ku ƴan uwa. Allah Ubangiji ya ƙara mana imani da zukatan mu. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard ya zal jalali wal ikram. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا, واجعله وارث منا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. يا الله قال إيماني أجكم زكاتم. ‘Yan uwa da ba su lahiya suna gida ko asibiti, Allah ka ba su lahiya. Mu da ar lafiya ko kuma mu muke dama dama, Allah ka ƙara mana. Allah ka sa lahiya mu ta amfani mu a wajen bauta maka. ‘Yan uwar suka riga mu mutuwa, Allah ka gafarta musu kurakuran su. Allah ka sa cikin kafafuran su. Mu da muke saura, Allah ka sa mutu mana masu imani. Allah ka ƙara kyauta dangantaka tsakanin mu. Allah ka sanya tsoyayya tsakanin mu. Wayannan zaɓuka da an kai, Allah ka sa mu su albarka. Shugaban da aka zaba, Allah ka sa musu albarka. Allah ka aza su a bisa ga hanya wadda take mahita a wurin su da gare mu gabaki ɗaya. Zaɓukan da aka yi, Allah ka zaɓa mana shugabanni alkhairi. Allah ka zaɓa mana shugabanni masu alkhairi. Allah ka zaɓa mana shugabanni masu alkhairi. Ya Allah ka tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Yan uwa musulmi, inna salata kanat al mu'min kitaban mawquta wa qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.